Da maganan Yahaya Masussuka, please, zan yi iya ƙoƙarina. I will try as much as possible in yi magana yanda ban ci mutuncin kowa ba kuma ban ci mutuncin kowane addini ba. Amma gaskiyar magana shine abin da Yahaya Masussuka ya faɗa a cikin maganganunsa na cewa ɗauka Bible, problem da mutane suka samu da wannan maganganunsa na cewa ɗauka Bible a je ka tsaya coci ka fassara da sauransu. Maganan da ya yi a nan gurin ba wai ya faɗi abin da ƙarya ba ne, gaskiya ne abin da yake faɗa. Because Adam Ashaka har hoton shi ana da shi yanda ya je ya tsaya har a bagadi ya tsaya da Bible ya yi kaza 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 kaza. So now ba wannan nake so mu focusing a kai ba. Problem da ya samu da mutane shine mutane sun ce masa akan bai yi adalci ba because har da Christians ma suna yin haka. Da yake ni dai ban taɓa ga wani pastor ya shiga cikin masallaci da ya tsaya ya yi wayannan maganganun ba. Na san dai akwai pastocin da suke wa'azi da Kur'ani, amma ban taɓa ganin su gaskiya a cikin masallaci ba. No, ni ban taɓa gani ba. Abin da nake son jawo hankalinmu a nan shine shi fa maganan jan kunnen fastoci da sauransu. Ni ina ɗaya daga cikin wayanda mun samu matsala da fastoci da yawa akan irin wayannan abubuwan. Ina ɗaya daga cikinsu. Kuma jama'a sun riga sun sani muna samun issues da mutane akan maganan cin mutuncin addinin mutum. Muna ƙoƙari iya ƙoƙarinmu. Mu ɗin Kiristoci ne kuma, amma muna ƙoƙari da fastocinmu muna samun issues saboda mu samu mu daidaita irin wannan abu. Because gaskiyar magana shine idan ana son a zauna lafiya, ana buƙatan ko daga wani wuri kowa ya tashi. Daga cikin gidanka, idan daga cikin gidanka ne problem yake faruwa, za ka yi ƙoƙari ka tare na cikin gidanka. Wannan ma ya tashi ya tare na cikin gidan shi. Idan mutum zai tashi daga wannan gida ya je ya tare wani daga cikin wancan gida, faɗa ne za a tayar. Na taɓa ba da wannan example kwanakin baya shine. Example ɗin mai sauƙi ne. Yanzu idan misali ɗan gidanka da ɗan gidan maƙwabcinka suka yi faɗa, ba za ka kama ɗan gidan maƙwabcinka ka zane ba. Naka ko da yaronka yana da gaskiya, naka za ka kama ka zane. Ni bari in ba da example da kaina. Ni fa babanmu fa in ka je kai kira ruwa waje, ko kai ne kana da gaskiya fa, sai ya dole sai an zane ka ne. Dole sai an zane because ba zai kama yaron wani ya zane ba. In ya kama yaron wani ya zane, ko ni ne ina da gaskiya, kaga ya nuna kenan yana goyon bayan yaron shi ne, ko da ni ne ina da gaskiya. Amma in ya kama ni ya zane, mutane za su ce okay, kai wane nan fa baya son ya samu damuwa da mutane because yaron shi yayi abu kaza, bai taɓa na mutum ba, ya taɓa nashi. Wancan ma in ya ga cewa kai ka zane yaronka akan sun yi faɗa da ɗan shi, shi ma zai je kuma ya ƙara jan kunnen ɗan shi. Kai ka ja naka, shi ya ja nashi. So amma idan ya zamanto mutum yanzu nawa da na wani sun yi laifi, sai na zo in ce ina tura ma wancan laifi. Shi ne asalin abin da yake kawo rikici ma da sauransu. Amma idan kowa zai zauna neutral, idan kuskuren da a gidanmu mu mu riƙe mu ja kunnen namu, kuskuren da a gidanku ku ja kunnen naku, shine fa asali tafiyan zai daidaitu. Amma idan ya kasance yanzu kuna expecting Masussuka shi zai zagi fastoci da cewa suna wa'azi da Kur'ani, sannan sai wani pastor kuma ya zo ya zagi malamai da cewa suna wa'azi da Bible. Ba ku san shine conflict ɗin ba? Ko tunanin mutane yayi nisa ne? Shine asalin conflict ɗin fa. Kawai abin da ya tada wannan magana saboda Masussuka tun da yana da baƙin jini ne da sauran mutanen sunna. Amma idan har za ka bi maganan pattern na zaman lafiya ne, wannan pattern ba issue a kai. Musulmi ya ja ma nasa kunne, Kirista ya ja ma nasa kunne, haka ne fa ake zaman lafiya ne. Haka ne ake zaman lafiya ne. Fastoci nawa muka samu matsala da su? Kamar ni in particular kam, ko lokacin issue wannan pastor ya tashi, ina ɗaya daga cikin wanda har na karyata mutumin da nake girmamawa a cikin musulmai. Sheikh Nuru Khalid, har na karyata shi akan irin wannan abu. Because ana so kowa ya tare nashi ne. Ba zai yiwu ba ai.